Jama'a, ku yi tunani kaɗan. A ce muku yanzu a cikin Nijar akwai wani abu idan aka yi amfani da shi zai ba da damar duk abin da aka shuka a cikin Nijar zai fito ne sannan kuma ya yi kyau. A ce muku akwai wani sinadari idan aka yi amfani da shi a cikin Nijar zai kasance ne kowane irin nau'i na icce ne za a shuka a cikin Nijar zai fito ne sannan kuma ya yi kyau. Idan aka ɗauka daga kayan marmari da dai sauran itace can. Kun sani dai a fannin noma, ko in ce a fannin shuka, ba kowane abu bane ake shuka shi ko ina sannan kuma ya fito ya yi kyau. Dole wani abu akwai wurin da ya fi dacewa da shi. To a ce muku yanzu ba ma duk wannan ba, akwai wani abu a cikin ƙasar Nijar idan ya kasance an yi amfani da shi to za a iya shuka duk abin da ake so ne a cikin Nijar sannan kuma ya fito. Duk irin kayan marmarin da ake samu a cikin duniya, a ce yanzu Nijar tana da damar da za ta iya shuka su sannan su fito sannan kuma su yi kyau. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a ce muku ku dubi yadda Nijar take yanzu. Duk wannan yankin Sahara ce kawai zalla, babu itace a ciki. A ce muku akwai wani abu wanda za a iya amfani da shi domin a shuka itace a cikin duk wannan Sahara sabida su fito sannan kuma su yi kyau. Idan ba ku sani ba, daga cikin abubuwan da suka sa ana yawan zafi sosai lokacin zafi a cikin Nijar shine rashin itace. Idan ya kasance akwai itace a cikin ƙasa to zai kasance ne zafi zai yi sauƙi bisa ga a ce babu waɗannan itace. Shi yasa idan na ɗauki misalin ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasa ce wadda akwai itace sosai, akwai daji ta ko'ina, saboda hakan zafi yana da sauƙi ne bisa ga ƙasar mu Nijar. Saboda Nijar duk wannan yankin Sahara ce, babu itace a ciki. To a ce muku akwai wani abu wanda za a iya amfani da shi domin a saka itace cikin wannan Sahara domin ganin cewa mun samu sauƙi a cikin ƙasar mu Nijar. Ta ya ne kenan Nijar za ta kasance? Abin mamaki, wannan abin akwai shi a cikin Nijar, a cikin Arlit. An gano shi ne a shekarar 1958. Tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu shiru ne ake ji, babu wanda ya tunanin tafiya a ɗebo wannan abin domin a yi amfani da shi domin ganin cewa an cimma waɗannan burukan da na zayyano a cikin wannan bidiyo. Kafin mu ci gaba, ka danna mu wannan bidiyo j'aime, sannan ka yi abonné akan wannan tasha ta wata YouTube, sannan ka yaɗa wannan bidiyo saboda sauran mutane su ma su amfana da shi. Shi dai wannan abin ana kiran shi ne da zeolite, sannan sun ce amfanin shi ya ɗara amfanin uranium, petrol, or, diamond da dai sauransu dai can gabaki ɗaya. Ma'ana amfanin shi shi kaɗai ya ɗara amfanin waɗannan abubuwa gabaki ɗayansu. Kenan abu ne wanda yana da matuƙar amfani sosai. Ba wai ta fannin fitar da shuka ba ne kawai ake iya amfani da shi, yana da sauran amfani can waɗanda ban ma gaya muku su ba a cikin wannan bidiyo. To saboda Nijar ƙasa ce ta manoma, ƙasa ce wadda tana buƙatar shuka, tana buƙatar itace, tana buƙatar fitar da wasu kayan marmari, shine yasa na ce muku ana iya amfani da shi ta fannin noma. Amma yana da wasu amfani can daban-daban waɗanda su ma suna da matuƙar amfani a cikin ƙasa. To me yasa ne daga wannan lokaci, ko in ce daga wancan lokacin har zuwa yanzu, babu wanda ya tunanin tafiya a ɗibo wannan arzikin domin ma a gwada yin aiki da shi, domin a san yadda ake aiki da shi? Har zuwa yanzu shiru ne ake shi. Yalla ko menene matsalar, ba a dai sani ba. Shi dai wannan arzikin, waɗanda suka kasance suna ƙoƙarin dibin irin arzikin da ake samu a cikin Nijar ne, Turawa kenan, su ne suka gano wannan arzikin a cikin ƙasar mu Nijar. To ba a san dalilin da ya sa ba ba su haƙo wannan arzikin ba suka fara amfani da shi. Sannan kuma sun ce yana da yawan da ba za a ma iya misalta shi ba. Kenan dai abin zai wadatar domin ganin cewa an cika burukan da na zayyano a cikin wannan bidiyo. Darasin da za mu iya ɗauka a cikin wannan shine ƙasar Nijar ƙasa ce mai albarka sosai. Ƙasa ce wadda Allah ya azurta ta da duk wani abu da ya kamata. Inda ake samun matsala, muna nan kwance sama arzikinmu, muna nan muna tafiya a cikin shi, mu mutu a turbuɗe mu a cikin shi, shi kenan a wuce. Wasu daga wasu ƙasashe can na daban su zo su haƙo wannan arzikin su su ci amfanin shi, amma mu muna nan ko guda ba mu cin amfanin shi, alhali kuma daga ƙasar mu ne yake fita. Wannan shine kawai abin da na gano. Nijar ba mu tashi muka nemi ilimi ba na musamman wanda zai iya ba mu damar haƙo irin arzikin da ake samu a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan ni ina da yaƙinin cewa irin arzikin da Allah ya azurta Nijar da shi na cikin ƙasa har yanzu ba a gama gano su ba.
Ina tunanin ma 'yan kaɗan ne kawai aka gano. Sabida ku sani cewa yankin da kuke gani na Sahara a cikin Nijar a da teku ce, teku ce a nan wurin. To kuma teku ya kasance irin halittun da a cikinta da kuma irin arzikin da a cikin teku sun ɗara na doron ƙasa. Ma'ana irin abubuwan da ake samu yanzu a cikin teku can ƙasar ruwa sun ɗara waɗanda ake gani a cikin doron ƙasa kenan. To ku yi tunani a ce muku watan Sahara teku ce ta yi zama a nan. Wani arziki ne za a iya samu can ƙasa-ƙasa a cikin ƙasa? Allah ne kawai ya sani. Saboda haka 'yan Nijar, bai kamata muna ɓata lokacinmu ba kan zaman fada, shaye-shaye, sauran abubuwan da duk ba su kamata ba. Lokaci ne ya kai da za a ce mun tashi da kanmu domin ganin cewa mun taimaki ƙasarmu. Ba za ka zauna kai kaɗai ba a cikin ƙasarka, ko in ce a gidanka, sannan kana jiran wani ya zo wai ya kawo maka ci gaba. Duk yadda aka yi, ko da ya zo ne da nufin cewa zai taimake ka, za a samu wani fanni ne na cuta a ciki. Ba zai yiwuwa ba mutum ya taso ya zo domin wai kai ya taimake ka kawai. Yayanka ne ko ubanka ne? Ka yi tunani da wannan. Wata ƙasa ta ce wai za ta zo ne domin ta taimake ku. Dole saboda akwai amfanin su ne a ciki, ko in ce akwai wani ɓangare na cuta a ciki, za a ba ku ƙaramin kaso ne, su kuma su ɗauki babban kaso. Duk wannan saboda ku ba ku tashi ba kuka yi aiki da kanku, kuka nemi ilimin da zai iya sawar ku haƙo arzikinku da kanku.